إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don tafsirin Ƙur'ani mai girma, bisa ga horewa da yadda da amincewa da taimako da tallafawa na Allahu subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Muna masu roƙon Allah ta'ala ya sa mu a cikin jama'ar da ake gafarta musu a wannan wata mai albarka. Allah ya sa ayyuka da muke karɓaɓɓu ne. Iyayenmu da malamanmu da 'ya'yanmu da 'yan uwanmu da aminanmu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu. Mu da muke raye, Allah ta'ala ya rayar da mu akan daidai, ya ɗauki rayuwarmu akan imani. Bukatu da muke da shi a wurin Allah, muna roƙon subhanahu wa ta'ala ya amsa mana. Kariya da muke nema, Allah ta'ala ya kare mu. Muna masu kaskantar da kai da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ababe da suka dame mu a wannan ƙasa, musamman abin da ya shafi tsaro, kuncin rayuwa, lalacewan tarbiyya, fitintunu kala kala kala. Muna roƙon Allah Alhayyu Alqayyum, Allah ya nuna mana ƙarshen su. Wanda amana take hannunsu, Allah ta'ala ya ƙara musu tsoronsa, ya kuma sanya tausayin talakawa a zukatansu don su ɗauki rayuwar talakawa da walwalansu da muhimmanci yadda ya dace. Yau da izinin Allah za mu tashi akan darasi na 7 ko a wannan wata na Ramadana, hijira shekara ta 1447 insha Allah. Akwai tambayoyi? To, midiya da ke sa wannan darasi zuwa yau 7 ga wata an samu guda 97. Jiya mun tsaya akan na 95. Yau an samu wani bawan Allah da ya ɗauki nauyin guda biyu duka daga Adamawa, mai suna Alhaji Abdulrahman Bashir Haske, founder na AB Haske Foundation. To muna roƙon Allah ta'ala ya haska masa duniyarsa da lahirarsa da zuriyarsa gabaki ɗaya. Na 96 shine Usaku FM 90.5 Yola, Adamawa State. Usaku suka rubuta ko dai Useko? Ok, shine sunan ko? Ok. Na 97 kuma Nas FM Mubi 105.5 Yola, Adamawa. Shi na TV din a cikin Yola, na FM na Yola daga 9 zuwa 10 na dare. Na Mubi Nas FM kuma daga 10 zuwa 11 na dare. Muna roƙon Allah ta'ala duk wanda suka ɗauki nauyin, Allah ya biya su da gidan aljanna. An samu guda 97 kenan insha Allah. Baya ga wannan akwai tambayoyi, sai mu karanta su a taƙaice. Zan takaita bayanai insha Allah don kada ya riƙa cinye lokacin karatu, tare da kun ce tambayoyin su ma karatu ne ko? To babu laifi insha Allah, sai a duba abin da yake mai ma'ana, musamman tambayoyin da ba a amsa su ba, ba a taba amsa su ba, ko ba a amsa su nan kusa ba insha Allah. Na'am.
Malam mai tambaya ta farko yake cewa, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu."
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yace Allah ya ji kan iyayen malam da na alaramma da namu baki ɗaya da malamanmu.
Amin ya hayyu ya qayyum, mun gode sosai.
Ce malam, tambayoyi na guda biyu ne da ke alaƙa da juna.
Na'am.
Wato ana iya amfani da nisabin azurfa, wato silver, don cire zakka? Yake cewa lura da cewa nisabin zinare, wato gold, ya yi sama da yawa. Akwai jama'a da yawa wadda in za su yi amfani da wannan nisabin ba za su cire zakka ba, amma inda azurfa ne za su iya cirewa. Shi ne ke neman ƙarin bayani a wajen malam.
Na'am. Ya halatta a yi aiki da nisabin azurfa, silver, a cire zakka, ba sai na zinare ba. Akwai Majma'ul Fiqhil Islamic, Islamic Fiqh Council na Rabitatul Alamil Islami, wanda ƙasashe da yawa suna cikin wannan, hatta Najeriya memba ne a cikin wannan din. Ya kai akalla ƙasashe 57 a duniya sukan zauna su duba matsalar da ya shafi Muslim world su yi fatawa. A cikin karar na Majma'ul Fiqhil Islami, karar na shida, akwai bugawa da aka yi a littafi shafi na 101 da 102, sun ce ya halatta a riƙa aiki da nisabin azurfa a cire zakka, ba sai na zinare ba. Kuma ina ga committees ɗinmu da ke wayar da kai akan zakka a Najeriya, iya da kyau su ba wannan muhimmanci, wannan kwamiti mai albarka, Allah ya kara musu albarka. Saboda cewa a ka'ida daman da naira da riyal da dala, ai daman estimation ake yi, kiyasi ake akan zinare a cire zakka. In ka ɗauki nisabin zinare da ake cire zakka a gram, wato gold, usually yana kaman 85 grams ne, wani lokaci ya kai 87, within that range ne. Amma in ka ɗauki na azurfa, gram ɗin yakan kai 595, wani lokaci ya kai har zuwa 605, a wannan range ɗin ne. Amma nisabi na zinare da ya kai 85 grams zuwa 90, wanda a wannan wurin yake fluctuating, in ka auna shi da dala misali, za ka ga ya kai dala 16,000 ko abin da ya kama da haka. In ka mai da shi naira, kamar yanzu nisabin bana a Najeriya sun ce kamar 18.4 miliyan naira ne zuwa 18.5. To kaga in ka ɗauki nisabin zinare, sai wanda ya mallaki naira miliyan 18 da 'yan kai ta shekara kuma mallaka tasa zai cire zakka. Amma in ka yi converting wannan dala ɗin zuwa azurfa, 595 grams na azurfa, za ka ga wanda ya mallaki dala 1,600 zai cire zakka. So a nan kaga in ka hada sai ga wanda ya mallaki naira miliyan 2.5 zuwa miliyan 3 akwai zakka a kansa. Amma in kiyasi akan zinare ne, wanda ya mallaki miliyan 17 ma babu zakka a kansa. So karar nasu na Majma'ul Fiqhil Islami, karar na shida, wannan namba 101, 102 har 103, kuma ita ce fatawa ta Lajnatu Da'ima lil Buhuthil Ilmiya, ita ce fatawa da Sheikh bin Baz rahimahullah shi ma ya bayar, cewa don a samu falalan cire zakka da kuma amfanar da wanda aka bawa, sun yi recommending cewa akwai falala mutum ya riƙa aiki da nisabin azurfa ba na zinare ba. Na farko, idan mutum yana da naira miliyan 3 ya shekara kace cire zakka, ba fa yadda muke zaton an takura masa ba ne, taimakonsa aka yi. Ita zakkar da ka cire, na farko tana ƙara wa dukiya albarka, na biyu tana tsaftace dukiyarka, na uku tana kare dukiyarka daga fitintinu da dama, na huɗu abin da kake da dukiyar Allah ta'ala yana ƙara rubanya maka shi. Don me? Don zakka rukuni ne a cikin rukunan addini. Kaga yin da kai idan ka cire an taimake ka, kai kuma da ka cire sai ka ba wa talaka, to ka taimake shi, saboda talaka iya da buƙata. Innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin zuwa ƙarshe, Suratul Tauba aya ta 60. A nan da ka cire ka bashi, kaga mai miliyan 3 in ya cire ya taimaka. Amma in ka ɗauki kiyasin zinare, mai miliyan 17 ma ba sai ya cire ba. So kaga a nan ka taimaka. Ita kuma zakka, abinda nake kiranta da shi shine divine poverty eradication program ne, wato wani tsarin yaƙi da talauci ne da yake daga wurin Allah. Allah ne ya tsara shi, wani poverty eradication ne. Duk shekara na dukiya mai shi ya cire 1 over 40 ya ba wanda bai da shi, kashi ne cikin 40. Kaga wani tsari ne na Allah na yaƙi da talauci. So don haka abin da ya fi dacewa ga waɗannan committees masu albarka, ina ba da shawara cewa yana da kyau a riƙa wayar da kan mutane akan cire zakka da azurfa ba da zinare ba, don daman kiyasi ne.
Kuma daman nassi ya yi magana akan zinare da azurfa. To saboda mu samu falalan yawaita zakka da yawaita masu cirewa da yawaitan dukiyar da za a bayar, sai mu duba ƙaramin nisabi kamar yadda waɗannan ainihin majma'a na musulmai da lajina suka ba da fatawa akan muhimmancinsa. Wallahu ta'ala a'alam.
Malam, tambayarsa ta biyu yake cewa idan mutum yana da zinari wadda bai kai nisabin zakka ba, kuma yana da azurfa shi ma bai kai nisabin zakka ba, zai iya haɗa su su biyun ya cire musu, tunda dai in ya haɗa su za su kai nisabi, ya cire musu zakka?
A magana mafi inganci wannan ba a haɗawa, ita ce ƙauli rajihi. Dogaro da maganar Imam Annawawi rahmatullahi alaihi cikin Almajmu, volume na 5, namba na 503 zuwa 505, yana cewa akwai malamai da suke da fahimtar ana iya, misali, zinaren ka bai kai zakka ba, azurfa bai kai zakka ba, amma in ka hada su wuri ɗaya kai total ya kai ayi zakka. Shin za a hada ko ba za a hada ba? Ce a magana mafi inganci ba za a hada ba, shi ya fi inganci akan malaman cewa za a hada. Na farko, nassosin da suka magana akan zakka sun yi magana ne akan kowanne daga cikinsu daban-daban, kamar hadisin Ubada ibn Samit da ke bayani az-zahab bil zahab wal fidda bil fidda. Kaga da ya zo yana magana akan koda exchange ne, canjin kuɗi, bai yadda ya hada zinare da azurfa ba, sai ya kira su daban-daban. Na biyu kuma ya ce abin da ke ƙara bayyana cewa da zinare da azurfa ba kuɗi ne ɗaya ba shine idan za mu yi canjin zinare da zinare, ya halatta da maka ƙari ko bai halatta ba? Bai halatta ba. A wannan wuri in na maka ƙari a canji bai halatta ba. Canjin naira, new currency, kana son naira 1,000 sabuwa, a 100,000 sabuwa, sai ka ba da tsofi 110,000 aka baka, a nan haramun ne. 10,000 da ka ƙara riba ne. Amma idan ana sai da 140,000, in za ka kai ka karɓi sabi za ka ba da 150,000, sai wani ya zo da dala, sai ka ce to dalar nan canjinta a kasuwa 140,000 ne, amma in kana neman sabin kuɗi za mu baka only 130,000 a sabi, tsofi 140,000, sai ka amince, a nan ba riba ba ne, don dala da naira daban-daban ne. So an samu tafadul tsakaninsu, wannan bai zama riba ba. Amma tsakanin sabuwar naira da tsohuwar naira, in an samu fifiko wajen canji, wannan riba ya shiga. Ke sa kana son sabon kuɗi sai dai ka saye shi da kuɗin wata ƙasa, amma ba da naira irinsa ba, sai dai da wani kuɗi na daban. To a nan gurin sai ya ce kaga ai in za ka canja zinare da azurfa, ya halatta a samu fifiko ko bai halatta ba? Ya halatta. To tun da ya halatta, ashe kuɗin ba iri ɗaya ba ne. Don haka babu dama a haɗa zinare da azurfa wuri ɗaya don a cire musu zakka a dunkule, sai dai kowanne a ɗauke shi a ƙashin kansa. In ya kai zakka a cire, in bai kai zakka ba to kada a cire, amma ba dama a haɗa. Wallahu ta'ala a'lam.
Na malam, mai tambaya ta ƙarshe yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ce Allah ya ji kan iyayen malam da na alaramma da na injiniya da kuma na sauran musulmai baki.
Wani injiniya ciki? Kaga ya samu attachment, har wani murmushi yake, ban taba ji yayi murmushi ba sai da aka yi attachment ɗinsa. A rama dan goya shi ko a dan ture shi? A goya ko? To a rama ce a goya ka. To amin ya hayyo ya kayyo.
Sai ce dan Allah malam a taimaka mana da amsar wannan tambayar.
Na'am.
Malam, tambaya ce tsakanin halal da haram. Yake cewa malam, tambayar ita ce, mutum ne yana da kuɗi a cikin OPay account ɗinsa. Duk 24 hours, wato duk rana, akwai wani abu da yake karuwa akan kuɗinsa. To shi ne muke son sanin wannan kuɗin da suke karuwa menene matsayinsu? Allah ya mai da kowa gida lafiya.
Ibnu Uthaymin rahmatullahi alai a cikin Fatawa Manaril Islam, volume na 2 da aka tattara, ya yi magana akan interest da riba kan matsala ta namba na 443 zuwa 433 da 34 da 35. A wannan shafi guda uku duka ya yi magana akan matsala mai kama da wannan. A magana mafi inganci ya ce wannan riba ne. In summary, yadda OPay account yake iya da kyau a fahimta.
Na san background na OPay account saboda ina DG ne da 2018 aka bude startup din. So mun taimaka musu da policies da enabling environment. Kuma lokacin da na zama in charge of communication and digital economy a 2020-2021, mun taimaka da policies da enabling environment da ya taimaka OPay daga bude shi a shekara 3 ya kai matsayin unicorn. Unicorn shine startup da ke da market value da ya kai 1 billion USD, dala biliyan 1. Shi yasa a lokacin OPay din suka zo musamman ina office godiya gare ni, saboda ni na taimaka musu da policies da ya shafi broadband penetration, NIN and SIM registration, price na data da ya sauka, Nigeria Startup Act da makamantansu, shi ya taimaka musu. Lokacin sun zo min office, ina ga wata Juma'a ne, on the 28th of October ko 2022, haka ne. Lokacin president din OPay din sunansa Olu Akanmu, Olu Akanmu. Amma daga baya na ji a wurin July 2023 ya yi stepping down, wani ya karba. So ya yi leading team din gaba ɗaya suka sami a office, sun zo godiya akan abin da aka yi, aka taimaka musu, shi ya taimaka kamfanin, kamfanin ya ci gaba, suka samu kaza da kaza. Musamman suka zo muka wuni da su a Abuja. Bayan sun koma suka ƙara yin letter ta godiya, suka ƙara turo mini. Babban abin da ya taimaki OPay ya bunƙasa, kamar da suka faɗa, waɗannan policies da muka yi ne. Daga ciki na ƙarshe da ya taimaka musu, lokacin da na ce sai an yi haɗa NIN da SIM, suka ce samar da wannan NIN ɗin ya yi matuƙar taimaka matuƙa da gaske. Na biyu, broadband penetration ya taimaka sosai. Digital literacy policy ya taimaka sosai. A wannan lokacin take kamfanin value nsa ya kai dala biliyan 1 a duniya. A yanzu market value nsa ya kai 2 billion USD. Yadda OPay yake operating, kana iya yin account da bai da interest, kana yin wanda yake da interest in kana so. In kana aiki da main wallet ɗinsu, wannan ba su ƙara interest. Tare da ni ba da OPay account, amma in kana aiki da shi, amma suna da wani tsari da suke kiransa O-Wealth. To in ka bude O-Wealth ainihin application, sai zama kana yin abu biyu a ciki. Na farko kana sa balance, na biyu kuma kana depositing. Waɗannan ababe guda biyu kai after every 24 hours da safe, suna incrementing interest da suke baka. Kuma interest ɗinsu, in dai ba sun canja ba a wancan zuwan da suka mun, 15 to 18% suke bayarwa annually. To in ka buɗe O-Wealth ko saving account, definitely akwai interest. Amma in ka aiki da main wallet, a tsarin su babu interest. So ala ayi halin, sai kai aiki da main wallet, kada ka shiga O-Wealth ko abin da ya kama da haka. Kula ga wannan, baya ga wannan kuma, ai Qur'ani ya mana bayani yadda ake yi, cewa duk abin da ya karu irin wannan na kuɗi haramun ne. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin, fa in lam tafalu fa'adhanu bi harbin min Allahi wa rasuli, wa in tubtum falakum ru'usu amwalikum la tadhlimuna wa la tudhlamun. So in ka duba Suratul Baqara aya ta 178 zuwa 278 zuwa 279, Allah ya magana akan wannan, cewa wannan ƙarin haramun ne. Idan aka an riga an ƙara maka baka bukata ba, abinda Ibn Usaimin rahimahullah ya ce ka yi, sai ka ɗauki kuɗin sai ka tura shi wani aiki na alkhairi, amma ba kai ka ci ba, ka ba wani wanda babu haƙƙinka na wajibi a kan haƙƙinsa na wajibi a kanka, ko wani mai bara, ko aiki a wani masallaci, ko wani wanda yake bara mai kuturu ko makaho, sai ka bashi a nan kuma. Inna Allah ta'ala tayyibun. Amma tsoron Allah da ya sa ka ƙi ci ka bayar kuma, Allah zai iya maka rahama akan wannan tsoron nasa. Wallahu ta'ala a'lam. Arama, sai mu dawo wurinka. Ibrahim, tambayoyin ka ko bai isa ba ya isa. Bismillah arama, muna suratu Ali Imran ko?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
من همزه ونفخه ونفثه. فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى، بعضكم من بعض، فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار، تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله، والله عنده حسن الثواب. لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد، متاع قليل ثم مأواهم جهنم وبئس المهاد. لكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار، تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نزلا من عند الله، وما عند الله خير للأبرار.
Jazakumullahu khaira. Ina ga isa haka arama, Allah ya maka albarka. Muna Ali Imrana a yau, da izinin Allah za mu tashi akan aya ta 195. Jiya mun yi karatu akan aya ta 193 da 194. Allah ta'ala ya ce fastajaba lahum rabbuhum, sai mahalicinsu ya amsa musu da cewa mai inni la udhi'u amala amilin minkum min zakarin aw untha, lalle ni bana tauya aikin mai aiki a cikin ku, namiji ko mace. Ba'dukum min ba'din, sashin ku daga sashi yake, daga maza ana samun mata, daga mata ana samun maza. Falladhina hajaru, lalle ne wanda suka yi hijira, wa ukhriju fi sabi min diyarihim, aka fitar da su a gidajensu, wa udhu fi sabili, aka cutar da su a tafarkina, wa qatalu, suka yi yaƙi a filin gwagwarmaya da abokanan gaba, wa qutilu, har wasu kai matakin da suka yi shahada a filin gwagwarmaya da Allah ta'ala yake cewa la ukaffiranna anhum sayyi'atihim, zan kankare musu kurakuransu, wala udkhilannahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, kuma za mu shigar da su cikin aljanna da ke da ƙorama kala-kala da ke gudana a cikin wannan aljanna, sawaban min indillah, wannan kyauta ce ta karamci daga wurin Allah. Wallahu, lalle Allah, indahu, a wurinsa, husnul thawab, akwai kyakkyawar kyauta ta karamci. Fastajaba lahum, wannan duka muna ci gaba ne da magana akan ulul albab.
Na'am.
Ulul albab wanda Allah ya kira su sau 16 a Ƙur'ani, ulul albab, ulul albab, ulul albab. A Hausance ka ce mutane masu cikakken hankali da basira da sanin ya kamata da sanya abu a gurbinsa. Wannan su ne ulul albab. Siffa ce da ya zama wajibi a kanka da a kaina mu yi ƙoƙari ya zama mu ma muna cikin ulul albab. A duk inda Allah ya kira siffofinsu mu dage mu cika, kaman a nan surar da muke karatu cikin Suratu Ali Imrana, tun daga aya ta 190 har zuwa wannan aya ta 195, mu tabbatar dukkan qualities ɗinsu da Allah ya ambata mun cika su. Haka idan muka je Suratul Ra'adi, Allah ya kira daga aya ta 19 zuwa aya ta 24. A nan ma yana da kyau mu yi ƙoƙari ya zama waɗannan siffofi na ulul albab ni da kai mun cika su, suna da muhimmanci. Don haka Allah ya ce fastajaba lahum rabbuhum, su ulul albab sai Allah ya amsa musu addu'arsu. Wace addu'a suka yi? Ai mun ga a baya cewa da ya kira sunayen su ke cewa wa ikhtilaful laili wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar rabbana innaka man tudkhilin nar faqad akhzayta wa ma lidh-dhalimin min ansar rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyamah innaka la tukhliful mi'ad. Sun gama addu'a sai Allah ya ce fastajaba lahum, take sai Allah ya amsa musu.
Allahu akbar.
Kalmar fastajaba take shine ajaba Allahu du'a'ahum. Take babu bata lokaci, suna gama sai Allah ya ce an amsa muku. Darasi na farko da za mu koya nan, me yasa ya ce fastajaba lahum rabbuhum, bai ce fastajaba lahumullah ba, sai ya ce fastajaba lahum rabbuhum?
Su ma da rabbuhum suka
Babban dalili, sun yi ta addu'a da rububiya ne, suna cewa suna kiran Allah da sunan Rabbu, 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 ba su ce Allah, Allah, Allah ba. Darasin farko, kalmar Rabbu ta fi tasiri a cikin addu'a fiye da kiran Allah. In Allah ne sai a ce Allahumma, amma in dai za a addu'a kiran ya Rab, ya Rab, ya Rab, yana da matuƙar muhimmanci. Shi yasa ai a baya sun ce masa rabbana, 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 rabbana sau nawa?
Biyar.
Sau biyar suka gaya masa. Kaga na farko inda suka gaya masa, me suka ce? Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana. Kaga aya ta 191, sun kira sau nawa? Ɗaya. Subhanaka fakina azaban nar. Sai suka ce me?
Rabbana.
Rabbana in me?
Ma khalaqta.
Na'am.
Innaka man tudkhilin nar.
Innaka man tudkhilin nar faqad akhzaita wa ma lidh-dhalimina min ansar. Sau nawa?
Biyu.
To a aya ta gaba sau nawa suka kira? Sau biyu. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna. Rabbana, mun samu guda nawa?
Hudu.
Guda huɗu. A aya ta 194 suka ce rabbana wa atina ma wa attana. A addu'ar sun kira rabbana, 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 rabbana sau biyar. A aya ta 191 sau ɗaya, aya ta 192 sau ɗaya, ta 193 sau biyu, 194 sau ɗaya. Kaga ɗaya, ɗaya, biyu, ɗaya, ka samu biyar. Tunda sun yi ta rabbana, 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 sai ce fastajaba lahum rabbuhum. To wannan rabbu da kuke ta kira, ya rab, ya rab, ya rab, to ya amsa muku rabbu.
Na gane.
Fastajaba lahum rabbuhum. Abu na biyu da muke koya kuma shine kar mu kuskura da 'yan duniya su yaudare mu, ko kuma masu ciwaciwan imani akan cewa Allah baya karɓan addu'a. Allah yana karɓan addu'a. In mun cika sharaɗin addu'a, duk abin da ya dame ka ya dame ni, in muka roƙi Allah, Allah yana amsawa. Duk abin da ya dame ki, wallahi ki gaya wa Allah, Allah yana karɓa. Addu'a babban al'amari ne. Babban sharaɗin da za mu yi shine in za mu yi addu'a mu zama mu muminai ne, kuma muminai na gaskiya, ba muminai na ciwa-ciwa ba. Imani, duk abin da yake imani na rukunan musulunci, rukunan imani, ihsani, mu tabbatar mun kiyaye. In muka yi wannan, tabbas Allah yana karɓar addu'a. Arama, za ka yi ba mu koda misali da Qur'ani?
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Jazakumullahu khaira. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun. Ji wani taukidi, taukidi. Ujibu da'awatad da'i idza da'an falyastajibu li, su amsa mu, wal yu'minu bi, su yi imani da ni. Amsa wa umarnin Allah da imani da Allah ke sa Allah ya karɓi addu'a. Wannan Suratul Baqara zai zama aya ta 186 ko? Don haka kaga a nan Allah ya ce yana amsa addu'ar mai kira idan ya kiraye shi, amma mu mu amsa kiran Allah mu yi imani. Wannan yake zama shine daga cikin muhimman sharuɗan karɓan addu'a, shine ya zama mutum yana da imani da Allah kuma ya amsa kiran da Allah ya masa akan komai da komai. Masu cewa ba a karɓan addu'a, in ka biye musu sai su raba imaninka da Allah. An yi wani mutum, kissa ce da Ibn al-Jauzi rahmatullahi alaihi ya magana a kansa, yana bayyana irin yadda Allah yake karɓan addu'an wasu bayin Allah na kware a cikin society ma ba a san su ba, amma suka roki Allah, Allah yana amsawa. Ya ce wata shekara a garin Madina, Madinan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an yi fari na ruwa, ya zama babu ruwa. Aka yi ta salatul istisqa, aka yi ta salatul istisqa, ruwa bai zo ba a gari.
Ya ce wata ran ina zaune a masallacin fiyayyen halitta, Masjidun Nabi a Madina, sai wani mutum ya shigo. Ya ce na gan shi da siffa ce ta talaka, ɗan siriri ne haka, ba yi da wani abu ba, in kaga kayansa ba wani mutum ne wai mai kuɗi ba. Yana shigowa, shi bai ganni ba, ni na ga shigowansa, sai wuce ta wajen gaba da hantsi, sai nafila. Da ya idan da na sallah, sai ya ɗaga hannu haka ya ce, "Ya Allah, mutanen garin annabinka, ahalu baladi rasulika, sun zo sun roƙe ka ruwa. Allah, sun yi sallah, sun yi sallah, Allah baka ba su ruwa ba. Wallahi Allah sai ka musu ruwa." Na ce, "Wallahi, wallahi Allah sai ka musu ruwa. Allah, wallahi za ka musu ruwa. Allah, ba za ka hana mutanen garin annabinka ruwa ba, wallahi za ka musu ruwa Allah." Muhammad Budul Munkadir rahimahullah ya ce sai na ce, "Wannan wani mahaukaci ne, ka zo ka zauna ka ce wallahi Allah sai yayi. Mu da muka zo muka yi ta tawali ma muna roƙo ba a yi ba, kai ka zo kana da tinkaho kana cewa sai Allah ya yi ruwa." Ya ce ina cikin tunanin mahaukaci ne. Ya ce wallahi bawan Allah nan bai sauke hannunsa ba sai ruwan sama ya sauko. Ko ruwa hannunsa bai sauke ba. Ya ce kawai ya zauna aka yi ruwa, mamakon ruwa, kuma lafiyayyen ruwa, babu barna da ya yi, komai yadda ake so, haka ya zama zanzan. Bayan lokaci can sai tashi sai ya tafi gida. Aka zo sallah ta gaba ta azahar, sai shigo masallaci, sai na gan shi. Da na yi taking note shi waye, da ya fita ya tafi gida, sai na bi shi gida, sai na ga gidan da ya shiga. Bayan nan daga baya sai na koma masa. Ina zuwa sai na gan shi a ƙofar gida an kewaye shi. Ashe baduku ne, yana ɗirin gyaran takalman mutane. Yana gani na ne sallama, ya ce, "Wa alaikum assalam wa rahmatullah, ka zo a gyara takalmin ka dai, bismillah, zo zo zo." Ya ban wajen zama. Bayan ya gama da jama'a, na ce, "Bawan Allah, wallahi ba gyaran takalmi ya kawo ni ba. Na ga wani abu ne da kai ɗazu a masallaci, na ɗauka kai mahaukaci ne, kuma sai na ga wani karamar waliyai da Allah ya nuna tare da kai, kai rantsuwa kuma Allah ya yi ruwa." Ya ce sai na ga gabansa ya faɗi, fiskarsa ta turnuke. Tunaninsa ashe wannan aikin alherin da ya tsakaninsa da Allah har wani ya gani, shi ya ɗauka babu wanda ya gani. Ya ce hankalinsa ya tashi, na ba shi haƙuri na gudu saboda hankalinsa ya tashi. Sallah ta gaba ban gan shi ba, sallah ta biyo baya ban gan shi ba, wata sallah ba ta zo ba. Na sake dawowa gida in ba shi haƙuri. Ce sai na yi sallama a gidan, sai wata tsohuwa ta fito. Tana fitowa na ce, "Ina bawan Allah ne?" Ta ce, "Ai tun lokaci kaza ran kaza da kai ka zo kuka yi zama da shi, kana tafiya ya shigo gidan nan ya tattara kayansa, hankalinsa a tashe fita, har yau babu labarinsa, har yau a duniya ba a san sunansa, babu tarihinsa." Wai tunaninsa shine har ya yi addu'a a garin wani mutum ya gani, ya gane sirrin da ke tsakaninsa da Allah. Kaji bayin Allah na kware. In yau ne mutum ya addu'a karɓa, sai ka ga ya buɗe dukkanin du'a, an yi wani shago, an yi receipt, in kana da matsala ka zo a maka addu'a a baka. Ba haka za mu yi ba a Najeriya? Komai sai an yi commercializing ɗinsa. Wannan kuma ba na ce karku ba malamai masu addu'a dan sadaka ba ne fa. Muna da dattawa a zaure da ba su da aikin komai, kuma iyayenmu ne. In ka je ka samu da addu'a, shari'a ba ta hana ka yi sadaka ba. Mu in muka maka a nan fi sabilillah, amma in ka je ka samu dattijo yana zaune, kar kuma ka ce an hana ba da sadaka. Sadaka ma Allah ya ce a yi ta. Wannan bawan Allah ya daga ranar ba a ƙara jin labarinsa ba. Su ne bayan Allah na ƙwarai da ko rantsuwa suka yi don Allah ya barrantar da rantsuwarsu, Allah ya sai a yi ruwa. Ran nan arewacin ƙasar nan damuna ba da shigo, aka ce mun ana ruwa a wani gari. Na ce wataƙila wani bawan Allah ne ya rantsuwa don Allah ya kuɓutar da shi daga rantsuwar, ba sai ya yi kafara ba, sai Allah ya yi ruwa. Haka kawai yau bawan Allah Abuja kalla sai ce, "Wallahi yau Allah za ka yi ruwa Abuja." In ba a yi ruwa ba zai kafara, don Allah ya sa kada ya kafara, sai ya saukar da ruwa. Wato su bayan Allah na kware ko sun taro a radu da ka sun yi alkafura, balma al'imani ne ana, sai Allah ya kuɓutar da su, ba sai sun yi kafara ba. Allah yana karɓan addu'a. Matsalar da suka damu ma arewacin Najeriya, mu dage da addu'a. Karɓan addu'a a yanzu ya yi karanci a hannun mutane saboda sharuɗan karɓan addu'an ba mu cika ba. Kaga na farkon shari'i da muke wasa da shi a Najeriya shine imani da Allah. Mutane sun mai da imani yanzu a baki ne ba aiki ba. In mutum ya ce maka shi musulmi ne, in ka duba aikinsa ba musulunci, ga cin amana, ga ƙarya, ga hassada, ga munafurci, ga annamimanci, to ina musulunci da imani a wurin? Kaga matsalan farko kenan. Matsala ta biyu shine yin addu'a babu yaƙini. Duk mai addu'ar da yake yana kokonto ko za a karɓa ko ba za a karɓa ba, jiya ma na yi an share ni, to Allah baya karɓa, sai ya ƙara share kan. Kaga na uku, cin haramu.
Duk mutumin da ke cin haram dare da rana, in yi addu'a Allah baya karɓar addu'arsa, ko kuma yana da tsananin wahala Allah ya karɓi addu'ar tasa. Cin haramun matsala ce mai girma. Na huɗu, yin addu'a zuciyar ba ta wurin. Kai kake addu'a amma kana tunanin kuna da wasa yau na La Liga ko Premier League, away ne ko home ne, Allah dai sa kar ku sauka top of the table. Shine addu'ar kawai, kada sauko akan table. Kai kana addu'a ga Allah amma zuciyarka tana wani ba, wannan addu'a iya da wahala a karɓa. Illa ta gaba shine ba mu kiyaye ladabin addu'a ba. In za ka yi addu'a, in kana da hali ka yi alwala, ka zama ka shiga cikin nutsuwa, ka kaskantar da kanka, ka zauna. In ka kalli gabar yayi kyau, in baka samu kallo babu damuwa. Ka yi addu'a a cikin nutsuwa, ka ga abin al'ajabi. Amma matsala shine yau ba ma bawa addu'a muhimmanci da ladabin da ya ce. Mutum yana kwance akan gadonsa ko kan kujera da gajeren wando ko riga babu, iya riƙe da remote control, ya kalli BBC World, CNN International, ya je Al Jazeera, ya koma kallon cartoon, wai a haka a zuciyarsa wai addu'a yake yi. Ba jama'a, ko hakimin ƙauyen ku zaka je kana addu'a gaba gare shi da wannan kayan, bare gaba ga Allah? Sai mu nutsu mu yi. Idan muka nutsu, duk abin da ya dame mu a arewaci ko a Najeriya, wallahi muna da burbuɗin bayin Allah da in suna addu'a Allah zai amsa mana. Kuma ko a yanzu ƙasar da bata watse ba, duk fitintun da ake ciki, ai mai yiwuwa albarkacin wasu salihan bayin da suke addu'a ne. In ba haka ba, fitintunu da kunci da zalunci da corruption da kashe-kashe da ake a Najeriya, in ba albarkacin bayin Allah ba, ƙasar da babu ita a yanzu. Addu'ar wasu bayin Allah ne ya sa ba har a yanzu ƙasar bata watse ba. Ƙasashe nawa suka watse ba su samu kashi 50 cikin 100 jarabawan da muke ciki ba a Najeriya? Duba abin da ya faru a Zamfara, bayin Allah ba abin da suka yi, a zo a kashe su, a ɗebe su. A ciki akwai wani bawan Allah mai yiwa da azumi a bakinsa aka yi wannan. Kai, in ba albarkacin wasu bayin Allah na addu'a ba, da tuntunin Allah bai mai da upside down a ƙasar ba. Sai Allah ya mayar. Iyayenmu da daga cikin alherin magabatanmu da a yau mun fi su karatu, amma wallahi magabatanmu sun fi mu zama bayin Allah na kware. Hadha huwa ma nahsibuhum wallahu hasibuhum. In kana da mahaifiya, in dai dattijuwa ce irin waɗanda suka haife mu, shekarunsu ya kai, ko mahaifi, wallahi ba su da wasa da addu'a. In ka je gaban dattijuwa mahaifiyarka ko wata ummarka ko gwaggwanka, in ta fara maka addu'a kan alheri, har sai ka gaji da amin, saboda sun yi imani da addu'a. Kai ake yi wa addu'ar, amma tun da kai ɗan duniya ne, ɗan Indomie generation, sai ka ji ma abun ya ishe ka, amin da masu ka amin amin, wai kana so ta tsaya, ita kuma ba za ta gajiya ba. In ka kira babarka a waya, in ta fara Allah ya baka masu maka, Allah ya taimake ka, Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى، بعضكم من بعض، فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار تجري من تحتها الأنهار ثوابا من
Allah ya ce inni la udhi'u amala amilin minkum.
أنهار ثوابا من
Allah ya ce inni la udhi'u amala amilin minkum min, ni ba na tauye aikin mai aiki a cikinku. Duk wanda ya aiki na alkhairi, wallahi duk kankantan aikinsa zai ga sakamakonsa gobe kiyama. A duniya ne ake iya zaluntar ka, ka ba da kuɗi a irga a ce bai cika ba, kuma ya cika, a yaudare ka ka ƙara. Ka je ka yi jaraba, malami da gangan ya kada kai ko ya rage maka maki, ka ci A a baka B ko B a baka C. A duniya ana yaudaran ka. Ka je ka ba da kuɗi a auna maka abin da aka yi awo bai cika ba, duka an zalunce ka. Amma a wurin Allah, duk abin da mutum ya gabatar, Allah ya ce la udhi'u amala amilin minkum.
Duk kankantan aikin alheri a Musulunci akwai sakamakonsa. Kawai ka ga ɗan uwanka ka yi murmushi, a wurin Allah akwai lada a wurin. Ka ga kusa akan hanya ko kaya, ka ɗauka ka jefar da ita, akwai lada a wurin. Dattijo zai ƙetare hanya, ka kama hannunsa ka ƙetarar da shi, akwai lada a wurin. Ka ga ɗan uwanka ka gaishe shi da amincin Allah ya tabbata a kanka, akwai lada a ciki. Ka ɗauki waya don ka sadar da zumunci, ka kira wani, akwai lada a ciki. Ka yi wa wani message, text message kawai, ka yi sallama ka gaishe shi, zumunci ne, akwai lada. Inni la udhi'u amala amilin minkum. Allah ta'ala baya tauye aikin mai aiki. Duk kankantan aiki na alheri, ko da kwatankwacin ɗaukan ɓarin dibino ne na sadaka, in shi ne abin da za ka iya ka yi, Allah ta'ala ba zai tauye maka ladanka ba. Amma kana da ko misalin aya a Ƙur'ani?
فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره.
Wannan ayoyi guda biyu na ƙarshe na Suratul Zalzala ko?
Na'am.
Aya ta 7 da 8 kenan. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara. Allah ya ce duk wanda ya aikata aikin alkhairi kwatankwacin ƙwayar komayya, kwatankwacin girman atom, wallahi gobe kiyama zai ga sakamakon. Haka wanda ya yi sharri kwatankwacin ƙwayar komayya ko ƙwayar gero, wallahi gobe kiyama zai gani. Shi yasa jama'a mu yawaita aikin alkhairi, mu yi ƙoƙari mu taƙaita saɓon Allah da zaluntar mutane a kullum a rayuwa. Gobe kiyama za mu ga sakamakon aiki. Wurin Allah ba a zalunci. Kuma in ana neman taimakon aikin alheri, kar ka tsaya kana jiran wane shi ne fi kowa arziki a Najeriya, wane fi kowa arziki a jihar ku, wane fi kowa arziki a ƙauyen ku, ka ce a'a su za su yi. A'a, in suka yi fa aljanna tasu ce. Ba wanda a cikin su alheri gobe kiyama ba shi aljanna ya baka. To juhudul muqil, ƙoƙarin marashi yana cikin mafi falalan sadaka. Mai kuɗi ana neman gudumawa, za a gina makaranta, za a yi jami'a, za a samar da gidan rediyo ko kuma gidan talabijin mai muhimmanci na al'umma, ya ce ga biliyan 1. Kar ka tsaya kana da halin 10,000 ka ce ba za ka bayar ba, ka ce ina jin kunya ana ba da biliyan ni na ba da naira 10,000. A'a, shi mai biliyan 1 in yayi don Allah aljannar tasa ce. Kai da wannan 10,000 sai ka nemi aljannar taka. Shi yasa kar mu riƙa rena aikin alkhairi, ko naira 500 ne, kada ka rena aikin alkhairi da shi. Don Allah ya ce inni la udhi'u amala amilin minkum. Duk wanda ya aiki a cikin ku Allah baya tauye masa sakamakon wannan aiki din. Jama'a mu yawaita aikin alkhairi. Muna cikin society mu yanzu marayu sun yawa, kuɗin makaranta ya gagare su. Ka yi ƙoƙari aƙalla a rayuwarka ya zama ka haɗa 'ya'yanka da maraya guda ɗaya da za ka riƙa biya masa kuɗin makaranta. Ai an yi asara a duk shekara ka biya kuɗin mutum mutum biyar ko 10, dukka 'ya'yanka ne. A tsukin anguwanku akwai marayu sun kai 100 a anguwar, amma baka taɓa biya ƙwaya ɗaya bayan an ci amanar rayuwa. Ka fasancewa na kan ma fa wata ran Allah ya kaddara suna iya zama marayu. Yadda ka mu'amalanci marayun wasu haka za a maka. Bari yanzu akwai tsarin ɗaukar marayu mai sauƙi irin su Ustaz Abubakar Siddiq masu One Umma a nan Abuja, suna da tsarin ɗaukar marayu a arewaci, a Borno ne, a Yobe ne, a Zamfara ne, a Katsina ne, jihohi da yawa. Za ka ba su gudumawa, ga kuɗin makarantar maraya, school fees ɗinsa, ga kuɗin kayan tufafinsa, ga kuɗin abincinsa. In ka bayar sau ɗaya shekara ba za ka ƙara biya ba sai bayan shekara, ko ba wani kuɗin kirki ba ne. Da wannan in kai duk shekara za su baka result ɗin yaro, ga abin da yake ƙoƙari a primary, yanzu ya je secondary, yanzu ya tafi jami'a. Duk shekara na baka result, yanzu kai ne kaman babansa, ka ɗauki nauyinsa. To ko irin wannan mu riƙa yi mana. Me yasa ƴaƴanmu ba su gagare mu ba sai ƴaƴan ƴan uwanmu da suka bar duniya za su gagare mu? Ina amana a wannan rayuwar? Wannan fa ba ita ce irin arewar da aka haife mu a cikinta ba fa. Arewar da aka haife mu muna tashi a gidaje, maraya ya tashi ko dan makwabci ba a ma bari a gida ka san mamar ku ba ɗaya ba ne, baban ku ba ɗaya ba ne. Sai ka yi wayo ake iya gane fa wannan baban ku ba ɗaya ba ne. Wai kar a nuna maka kana ƙarami wannan ba baban ku ɗaya ba, ka rena shi. Amma yau society ba haka yake ba. Allah baya taure lada. La udhi'u amala amilin minkum min zakarin aw untha, namiji ko mace. Wannan yana daga cikin wuraren da Allah ta'ala yake haɗa maza da mata. A Musulunci akwai inda abin da mace ta yi namiji zai yi. Yadda namiji zai yi sallah a bashi lada, mace ma in ta haka za a bata. Akwai wurin da Allah baya daidaitawa. Biologically, anatomy namiji da mace ba iri ɗaya ba ne. Yadda ku halittar mu ta bambanta, to.
To lalle ayyukan da muke ma haka Allah ya bambanta su. Akwai aikin da namiji zai yi, mace za ta iya yi. Akwai aikin da namiji zai yi, mace ba za ta iya ba. Kuma akwai aikin da mace za ta yi, namiji ba zai iya yi ba. Yanzu su fitirarsu mai sauƙi, sun iya renon yara, amma 'ya'yanka ne in ta fita ta barka da su na awa 6 a gida, duk gidansa ya maka kunci, duk gidan. Amma ita za ta zauna su ta yi komai. In ita aka ce ta fita ta je kasuwa ta nemo abinci ko ta je gona ta yi noma, to sai an samu matsala a wurin. Shi yasa yanayin halittar mu sai Allah ya raba mana ayyuka kuma ya haɗa mu akan wasu ayyuka. Yadda za ka yi aikin alheri na sallah ko azumi ko sadaka ko ciyarwa a baka lada, ita ma haka za ta yi. Shi yasa empowering mata iya da muhimmanci. Kar ka ɗauka wai duk aikin alheri sai kai kaɗai. Kai ka ciyar azumi, ka gina masallaci, ka gina makaranta, ka yi tufatar da mutane, ka yi kaza, amma ba ka empowering iyalanka ta kowane ɓangare su ma su yi aikin alkhairi. Kai kana iya kashe miliyan 1 baka ji komai ba, iyalinka ₦100,000 matsala ce wurinta, a nan baka mata adalci ba. Jama'a, mu riƙa empowering matanmu. Ran da ma fa baka raye, iyalanka su ne na farkon masu kula da 'ya'yan naka. In ka batta a cikin talauci kuma baka koya mata ya ake dan samun wani abu a juya ba, ran da babu kaiwa zai kula da bayanka? Mu riƙa tallafa wa iyalai, ko dan sa musu allowances, ko dan sa musu salary, ko kuma dan in ka samu wani dan riba a kasuwarka ko a noma in ka yaka, sai ka ce to wannan ɓangaren amfanin gona naku ne iyalai, wannan ɓangaren nawa ne. Wata riba Allah ya kawo maka baka zato, kawai miliyan 5 ta zo, sai ka ce okay, miliyan 1 na iyalai, miliyan 2 na cefane a gida, miliyan 2 bari ai kaza da shi. Ya zama kana da wani tsari. 100,000 ya zo, iyalanka biyu, to ga 20,000 20,000, bari muke 60. Ka saba kyautata musu ko buɗa musu wata hanya da za su samu. Kai mai kuɗi ne, ko da stock market ka je ka saya musu wani abu da sunan nasu ne, iya gwargwado, ka ga yadda zai zama mai albarka. So mu riƙa empowering, taimakawa iyalai su riƙa samun rufin asiri. Ke kuma kana tallafa miki kuɗi, ki ce sai an sake ki kuma yanzu ki rena arzikinsa, kuma ba daidai ba ne. Wanda ya taimake ki kika samu, ke ma kuma kar ki ci amanarsa. Don haka aikin alkhairi maza da mata daidai wa daida suke yi. Duk wanda ya shi Allah zai bawa. In ka zaga duk masallatai a Abuja, za ka samu a masallaci 100 maza suka yi 99, maybe sai an yi sa a samu mace ɗaya ta yi. Nan ma watakila rasuwa ta yi, ɗan ta yi sadakatun jariya. Ayyukan alkhairi mu riƙa buɗa wa iyalanmu su ma su riƙa yi. Jama'a, bai ishe mu darasi ba? Jami'ar farko a duk duniya, Jami'atul Qarawin da ke Morocco, a wani gari Fez, masallaci ne mata suka gina, sunansu Fadima Fadima guda biyu, daga gadon babansu. Wannan masallacin ya samar da jami'ar farko a duniya. Jami'atul Azhar a tarihinta daga Fadimatu Zahara ne, da sunan mace aka gina masallaci. Masallacin ya samar da University of Azhar da ke Cairo, sama da shekara 1000 aka yi ta. Duka wannan me jami'o'in farko guda uku a duk duniya, biyu kai tsaye investment ɗin aikin alherin mata ya samar da su. Sai bayan an yi Jami'atul Qarawin a Morocco, an yi Jami'atul Azhar, an yi Jami'atul Zaituna a Tunisia. Waɗannan jami'o'i uku duka Afirka aka yi su, North Afirka, ƙasashen Larabawan Afirka. Bayan nan da shekaru da yawa aka yi jami'ar farko a Europe, ita ce University of Bologna. Bayan nan aka yi su University of Oxford, bayan nan aka yi Cambridge, bayan nan da shekaru ɗaruruka ma aka yi jami'ar farko a America, ita ce Harvard University. So duk waɗannan mata suka fara asasawa. Ashe mata manyan mutane ne. Amma yanzu ka bata bata da any basira, kawai sai dai yin miyan kuka da tuwon masara, sai dafa shinkafa da miya. Kullum tunaninta ya kare kawai sai a kicin. Haba, ban musu adalci ba. Ko karatu a azumi ba ta samun dama ta karanta Qur'ani, kullum a kicin sai wankan yara sun tafi makaranta. Mu riƙa dan sawwaka musu wata hidima da kuma dan tallafa musu da dan abin da muke samu, su ma su zama suna iya dan dogaro da kansu da izinin Allah. Aikin alkhairi in mun yi, in sun yi, duka kowa zai samu lada nasa. Allah baya tauyewa. Arama, zaka ba misalin aya ko mu wuce?
من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.
wala najzi Wannan ayar da ya ja za ta zama cikin Suratul Nahl ko? Aya ta 97. Allah ya ce man amila salihan min zakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Duk wanda ya aikata aikin alkhairi, namiji ko mace, yana mumini ko tana mumina, haka sai ce wa huwa mu'minun, ya shafi hatta ita macen.
Sai ce za mu rayar da su rayuwa mai daɗi. Don haka mu riƙa taimakawa iyalanmu da hanyoyin samun kuɗi, mata, don su zama su ma suna iya irin ayyukan alkhairi da muke yi. Ko ba za su iya kamar namu ba, su ɗan kwatanta. Ya zama iyalinka tana kwatanta aikin alkhairi. In ka taimaka mata, wani nauyin ma za ta maka da kuɗin baka san an maka ba. Mata da yawa suna da tausayi, suna da jinƙai. Kuma har ga Allah, mafiya yawa mata sun fi mu tausayi da jinƙai. Mafiya yawa sun fi mu son yin ayyukan alkhairi. Su suna iya cin bashi su kai kuɗin barkatu. Kai ina zaka ci bashi ka ba da guduma a aure? Ba ɓace zaka neme ka a rasa ba. Sai wajen cin walima ko dinner a ganka cika cikin ka dindim da kaji ka watsa ba ruwanka. Ana magana mu ne manyan abokanai, me ka bashi gudumawa? Bakinka alaikum ko? Su mata ba su cika haka ba, suna dan ba da gudumawa. So a riƙa tallafawa mata a rayuwa. Allah ya ce ba'adukum min ba'adin, sashin ku daga sashi ne. Daga maza aka samu mata, mata aka samu maza. Yanzu aran ma yana asali mahaifiya da mahaifi suka haife shi. To kaga namiji ya fito daga mace. A gidansa ‘ya'ya akwai maza da mata. Mata da maza sun fito daga maza daga mata. Kaga ba'adukum min ba'adin ne. Daman halittan ku ai su shaqa'iqur rijal ne. Wato kaman twins haka ake maza da mata. Mu da su kaman wasu twins ne. Haka Allah ya tsarin halitta. Shi yasa ko a rayuwa kake, ko kana namiji, in aka ce baka da iyali, girman ka na faɗuwa. Yanzu za a ganka da mutunci, ka shigo kana da kakar maka, assalamu alaikum. Daga an ce gwauro da sai yanzu na kake gwauro ke? Wani ana faɗan gwauro sai ganka kaman buhun karago yake ganin ka yanzu. Daga an ce gwauro ka zo buhun karago a wurinsa. So shi yasa gwauranci jarrabawa ne. Ya Allah, ka rage mana adadin gwagware. Ya Allah, gwagware da suka cika ƙasa, Allah ka yau mana ragin su. Amma ta ɓangaren ba su dukiyar halal, Allah ya sa su yi aure. Wani kuma tsabar mutuwar zuciya ne, saboda motarsa da yake kashe wa kuɗi ya fi kuɗin da ake riƙe iyali da ita, kuma ba inda ke zuwa da ita sai tsabar gayan shirme, ba inda zai je da gayan. Gwagware, gwagware matsala ne suka yawa a society. Allah ta'ala ka rage mana gwagware ta hanyar alkhairi. Allah ka ba su matan kware, matan kware Allah ka ba su mazan kware. Allah ta'ala ya ce falladina hajaru, lalle ne wanda suka yi hijira. Ayyuka biyar Allah ya kira su da shi a nan wurin, su waɗannan ulul albab ɗin. Na farko, falladina hajaru, suka yi hijira, wa ukhriju min diyarihim, aka cire su a gidajensu. Sai kuma me? Wa udhu fi sabili, aka cutar da su a tafarki na, wa qatalu, suka tinkari abokanan gaba, wa qutilu, wasu ma suka yi shahada. Sai ce la ukaffiranna anhum sayyi'atihim. Kaga ayyuka guda biyar ko? Wannan suna daga cikin mafi girman ayyukan da ake kusantan Allah da shi. Kaga falladina hajaru, hijira kala biyu ne: akwai hijiran gari, akwai hijiran aiki. Hijiran aiki, duk abin da Allah ya ce baya da kyau ka nisance shi. In ka yi wannan, kayi hijira ko da baka bar garinku ba. Hijira na biyu shine barin gari, ka bar wani garin da aka hana ka addini ka koma inda za ka yi addini. Kuma barin gari kala biyu ne: akwai barin gari na tilas, aka tilasta ka; akwai barin gari na garin ne bai maka ba, ka bari da kanka. Wanne ya fi zafi? Wallahi na tilasta ya fi zafi. Shi yasa in kana da imani, duk mutumin da kaga an ce dan gudun hijira ne, wallahi duk rashin tausayinka da Allah ka ji tausayinsa. Da fa yana cikin mutunci a gidansu, maybe gidan gado ne, a nan aka haifi babansa. Yanzu wata fitina ta zo ta ko ta tashin hankali ko yaƙi ko wani annoba ko irin abin da 'yan ta'adda suke yi ko kidnappers ko bandits, bai yi shiri ba, ya bar inda aka haifi babansa, aka haife shi, ya fita a gidan nan bai ɗauki komai ba, da iyalansa da 'ya'yansa, babu abin da suka ɗauka, suka je aka gina wani tanti a jeji aka tara su, suna kwana a wurin. Akwai wanda suka yi shekara 7 a camp na 'yan gudun hijira suna rayuwa. Ai bala'i ya kai bala'i. Da mutuncinka malam, camp ɗin aikin hajji da ake kwana, ka san yadda yake. Yanzu aka samu sauƙi. Da sai ku je airport a Kano a ajiye ku a camp sati guda. Ba fa camp ɗin gudun hijira ba, camp ɗin alhazai ne masu shiga jirgin sama. Duk wanda ke wurin ana ga mai arziki ne ko kuma akalla dai ya taka. Amma duk da haka mun san wahalan da ake a kwana a camp. Abinci ya tsada, banɗaki matsala, ruwan sha matsala, komai da tsada haka ake zaune a wurin. To bare wanda yake gudun hijira a jeji. Duk inda muke a garuruwan, mu riƙa tallafawa 'yan gudun hijira, mu riƙa tausaya musu. In akwai 'yan hijira a gare ku, je ka samu gida ko na haya ka ba su na shekara 2 su zauna. Da ku zauna a camp, bara taimaka muku zauna. Mu riƙa resettling ɗinsu, iya da muhimmanci. Jama'a, rayuwar nan ba tabbas. Abin da kaga wani ya shiga a yau, Baka ji tausayinsa ba, ba ka da tabbacin gaba ba za ka shiga cikin wannan rayuwar ba. Falladhina hajaru wa ukhriju min diyarihim, aka cire su a gidajensu. Kaga ba fita suka yi ba anan, wa ukhriju shi yafi zafi. Ikhrajin su aka yi, ba su son barin garin suka bari. Wa ukhriju min diyarihim. Na uku, wa udhu fi sabili, an cutar da su dalilina, an hana su kwanciyar hankali, sun ga fitina da bala'i. Je ka tambayi mutanen Borno irin jarrabawa da suka gani daga 2009 zuwa har 2015. Mutanen ƙauyuka har a yanzu ka je ka tambaye su, je ka Zamfara da Katsina ka ga irin bala'in da jama'a suka gani a rayuwa, yadda aka cutar da su. Wani a gabansa za a yi mummunan mu'amala da yarsa yana gani. Wani da za a ɗauki yarsa, ina wani uba ne zai nutsu a ce yarka baliga an ɗauke ta? Ka ƙaddara abin ya faru gare ka, don Allah ya za ka ji a zuciyarka? Wani uban yau shekara 10 bai ga yarsa ba, an ɗauke ta akan wannan. Ba ta dukiya yake ba, yarsa ta dame shi bai gani ba. Wa udhu fi sabili, laifinsa ɗaya shine imaninsa da Allah. Wa qatalu, a wani hali ma bala'i ya tunkare su na yaƙi, suka yi ƙoƙarin kare kansu, don addini ya halatta da yaƙi, ko don self defense kare kai, ko kuma emancipation, kuɓutar da mutane masu rauni, ko kuma tabbatar da adalci a bayan ƙasa. Kaga sai ce wa qatalu, iya nufin ɓangare biyu ne suka yi yaƙin, ba ɗaya ba. Don me dalili? Ai ba ɓangare ɗaya ke ba, an kawo musu hari suka kare kansu, misali kenan. Wa qutilu, a wani wuri kuma aka yi me? Na'am, aka kashe su. Ok, kana koma kira'a ne kai kuma. Kira'a uku ne a wurin. Akwai wa qatalu wa qutilu, akwai wa qatalu wa qutilu, akwai wa qutilu wa qatalu. Duka uku sun tabbata. Ina ji shi ne yake so ya tunatar da ni ko? Eh, duka ukun nan in kai yayi, wa qatalu wa qutilu, ko kuma wa qatalu wa qutilu, ko wa qutilu wa qatalu. Duka guda uku nan sun tabbata daga bakin fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya ce in suka yi wannan, la ukaffiranna anhum sayyi'atihim. Gabanin mu wuce, zaka yi ba mu aran ma ko da aya ɗaya ta wannan irin jarrabawa din da cewa Allah zai taimake su a gaba.
أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير. الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله.
Jazakumullahu khaira. Wannan cikin Suratul Hajj aya ta 39 da kuma ɓangaren aya ta 40. Udhina lil ladhina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Alladhina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin illa an yaqulu rabbuna Allah. Abinda muke fahimta, irin jama'ar da ke kam na 'yan gudun hijira, in aka samu bayin Allah na ƙwarai, su ake kira mubtar, mabukaci. Allah yana karɓan addu'arsu. Duk mutumin da ke cikin irin wannan jarrabawa, ko na hijira, ko ya bar garinsa ya gudu da ƙyar ya sha da iyalansa, wasu iyalan ma sun watsu sun shiga jeji, a cikin halin buƙata, in yayi addu'a Allah yana karɓa. Su ne asalin amma yujibul mubtar kenan. Irin ka shiga cikin halin damuwa wanda ita kanta damuwa tana jin tausayinka. So iya da muhimmanci ko baran addu'a ne, in ka ga irin suka ce ko ba ka da komai, je ka ce da Allah kuma addu'a, ga ɗan abun buɗe baki na ka, da Allah tuna da mu a cikin addu'o'i. A wurin akwai wanda ya ce ya Allah bukatu sana alheri ka biya. Wallahi daga lokacin duk abin da ya dame ka Allah zai biya maka, saboda iya cikin damuwa. Allah ya ce la ukaffiranna anhum sayyi'atihim. Ba zai yi mu kammala aya ta 195 ba, za mu tashi akan waɗannan siffofinsu guda biyar. Dalilin wannan Allah ya ce zai kankare musu kurakuransu, zai shigar da su aljanna. To za mu tashi akan insha Allah rabin aya ta 195, la ukaffiranna anhum sayyi'atihim, mu hada ta da aya ta gaba. Allah ta'ala shi samu wanye lafiya.